بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ما ينهى عن التحاسد والتدابر، وقوله تعالى: ومن شر حاسد إذا حسد. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث، ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا. ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 أيام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يوم الله أبنجي يا كاومو ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari, Kitabul Adab, kamar da aka saba a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Gadon Kaya, Kano, a dararen Litinin, yau Lahadi 26 ko da biyar ne? Bai baya ba da yawa? To shi kenan 25, ni ban duba kalanda ba kwana biyu. Ya kai da shida ko? A dai zatona ya kai da shida yau. 26 ga watan Jumadal Akhira 1437 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da yau hannu fitura ma na manta, hannun albashin ma na manta. Yau na ga watan albashi? Yau huɗu? Hudu ko uku? Uku ga watan huɗu, 2016 miladiya. Allah Ubangiji ya buɗa mana cikin darasin, ya sa mana albarka a cikinsa. A darasin da ya shige mun karanta wani hadisi mai matsaloli da yawa, amma lokaci ya cin mana. Na faɗi matsala ɗaya ko biyu, na ce zan gabatar da ita saboda muhimmancinta, ko Allah zai sa kuma in tuno raguwar. To na tuno dai kuma matsala ɗaya dai yanzu ko biyu ɗin a wancan hadisi mai muhimmanci, hadisin da Nana Aisha radiyallahu anha take ba mu labarin yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sihiri kuma ya kama shi, da kuma yadda Allah Ubangiji ya yi masa gata kamar yadda ya saba yi masa, ya turo masa mala'iku, manya-manyan mala'iku suka zo suka karanta masa ayoyin da za su zamanto su ne waraka a gare shi a ainihin daga wannan sihiri. To wannan al'amari ne mai girma a wajen malaman musulunci, sun tattauna shi da yawa, musamman dai farko-farkon al'amari kafin jama'a su ƙarasa ainihin tattaunawa, malamai su yi bayani cikakke. Don wasu malaman Sai suka ce ya za a yi a ce an manzon sallama sihiri, ba zai yiwu ba. Amma galibi dai wannan mutane da suke akalaniyun, masu tunani sama da ana sa tunani suke a cikin harkar addini sama da yadda za su sa imani da miƙa wuya ga abin da Allah Ubangiji ya hukunta ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya labarta. To amma dai tabbas abu ne mai nauyi. An wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri kuma ya ci shi, sihirin ya kama shi, har ya zamanto yana ganin kamar ya zake wa iyalinsa, alhali bai zake musu ba. Ma'ana ya gaza wani lokaci ya ainihin kusanci iyalinsa kenan, har iyalin nasu suka dan samu damuwa, har suke ce masa ka nemi ɗauki daga wajen Ubangijinka mana, ka nemi taimako daga wajen Allah subhanahu wataala. Kuma ya nema ɗin, kuma aka samu abin da ake nema. To kenan sihiri akwai shi tabbas. Allah yana jarrabar wasu bayansa da sanin wasu ainihin makamashi, wasu kayan aiki, wasu abubuwa da za a iya haɗawa ko a raba ko a karanta kuma su yi tasiri akan ɗan adam. Allah ma faɗa a cikin Alƙur'ani ko da yake ba da labarin mutanen Yahudawan nan, wannan wata ba matul shaituna ala mulki Suleiman, a cikin Allah yake cewa fa yata'allamuna minhu ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, za su iya raba tsakanin miji da matarsa. Allah ya jarrabe su da wannan jarrabawa, sai su sa miji ya ji baya son matarsa, ko mata ta ji ba ta son mijinta, ko akwai soyayyar amma kuma babu halayyar zamar, ba za a iya kusantar juna ba, ba za a iya biya matar buƙatar ta ba, ko mata ba ta biya mijinta buƙata ba. Allah Ubangiji ya jarrabu wasu bayansa da irin wannan abin. Ba su tafsirin ma malamai su ne jumhuru, Haruta da Marutan nan mala'iku ne suke wani abu aka juyar da su suke ainihin koya mutane wani abu mai kama da haka. Kafin su koyar ma sun ce inna ma nahnu fitnatun fala takfur. To amma sai su koyi irin wancan abin su je su yi aiki da shi. To yana da muhimmanci idan Allah Ubangiji ya gaya mana abu mu sanya shi a mahallinsa. Allah Ubangiji ya gaya mana wannan abin na Yahudawa, kuma ga wani baran Yahudawa, Labidu bin A'sam, Balarabe ne, ɗan garin Madina ne, amma kuma yaron Yahudawa ne. Shine asharun nasi a Madina, ya fi kowa ya sihiri tun a jahiliya. Da aka zo aka shigo musulunci ya nuna shi ma ya musulunta, amma musuluncin nasa ba ingantacce ba ne. Saboda haka Yahudawa suka yi karo-karo, suka biya shi, suka yi tsada da shi cewa a kama mana shi, a kama musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai a gani in annabi ne Allah ya bashi labari, abin ya lalace ya yi, in kuma ba annabi ba ne ba a kashe shi a huta. Haka suka faɗa Yahudawa, a gwada a gani idan annabi ne to Allah zai yaye masa, zai buɗa masa, zai san me aka yi, kuma sai abin ya lalace. Idan kuma ba annabi ba ne ba shi kenan kurin ya mutu kowa ya huta, fitinanne ne. Allah tsare mu da sharrinsu. To abin da nake cewa a sanya abin a mahallinsa, me da cewa akwai sihirin nan, kuma daga cikin cututtukan da suke yawo a cikin al'umma, tun daga shi har shugaban al'umma ma baki ɗaya shi ma ba a bar shi ba sai da aka mishi. To duk wanda yake da wata ni'ima da wani yanayi, ana iya samun mutane marasa imani, ko kafirai, mushrikai, ko zindiƙai, ko kurin wasu fitinannu wanda shaiɗan ya fitsari a kansu, su gwada. Wani mai tsafin kurin haɗa ɗan tsafinsa yake yi, sai ya ga cewa to bari ya gwada, ya rasa wanda zai gwada a kansa, wataƙila sai ya samu wani mutumin da yake ko dai akwai ta gaba tsakaninsu, ko yana nema ya ɗan yaga masa, ko dai wani mutum mai shanawa, bari ya disasar da shi, sai ya jarraba sihirinsa a kansa. Daga jarraba na kuma abin sai ya girma in ba Allah ya kiyaye ba. Mahallu shahid, Tunda akwai wannan abun, to ya kamata kuma a ce akwai maganinsa, akwai kulawa da shi. Saboda haka yan uwa, babbar kulawa ta maganin wannan abubuwan, yadda Ibn Qayyim yake faɗi rahimahullahu ta'ala, shine yawaita al'azkar. Wannan kuma zahiri ne, tunda ai shi sihiri galibi da alaka da shaidan, uwa ce nafsaniya wani lokacin daga cikin adam yake, amma wani lokacin da yawa suna amfani da shaidanu. To saboda haka yawan zikiri kuma manzo Allah sallama ya gaya mana cewa yana ainihin nisanta mutum daga shaidan. Bala annabi sallama cewa idan kana zikiri kamar ka shiga cikin ganuwa ne, ka kulle kofofin ganuwar, ka shiga ganuwa irin garuruwan mu irin na da, ka shigo ta gadon kaya, aka kulle gadon kaya, aka kulle ƙofar na'isa, aka kulle gandun a ƙofar dan agundi, aka je aka kulle sabo, aka kulle kofofin nan, shikenan maki ba zai shigowa cikin wannan ganuwa ba, zai shigowa cikin garinka ba. To yana da muhimmanci mu yawaita wannan zikiri iyaka iyawar mu. Daga cikin magungunan da Annabi sallama ya bawa sahabbansa na sihiri akwai cin dabinan ajuwa, ko wanda ya waye gari ya ci dabinan ajuwa. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ya ce kowanne dabino ma ya shiga wannan babu. Ajuwa ita ce a lokacin Annabi yake faɗanta, tamrul Madina shine ajuwa. Shi cewa kowane dabino ma ya shiga cikin wannan dabino. In kullum zaka ci dabino bakwai da wannan niyyar, Allah Ubangiji zai kare ka daga afkawa sihiri. To amma har ma shi Ibn Hajar yake cewa, yake dan so ya dan gogawa Ibn Hajar kan wannan, Ibn Qayyim akan wannan abun. To shi manzo sallama zikirin ne baya ya ce a'a, wannan kaddara Allah ce subhanahu wataala. In Allah ya kawo kaddarar sai yasa sai abin ya faru, to wani sababin sai ya zo daban a shigo da abin ta nan wajen, ko mutum ya manta da zikirin ko wani abu mai kama da haka, ko kuma Allah Ubangiji Annabi sallama ya zikirin amma yana so ya tabbatar wa da duniya cewa fa babu wanda ya shige fa mujarraba shi, babu kuma wanda ya shige irin wannan muggan mutanen sa afka masa cutar da shi. Sai Allah Ubangiji ya jarrabi manzansa da wannan abun dan mu mu koya, mu gane, mu sani. Shi kuma manzo Allah sallama a ƙara masa daraja da ɗaukaka. Kai ma kana iya zikirin, Allah ya kawo wata ranar ko wani sababin abin ya faɗa kanka, ba dan baka zikiri ba, zikirin kai na nan an tantan maka zikiri ba addu'a bace ba, addu'a ce kai ko? To addu'a nawa za ka yi Allah ya ce ba ita ce tafi maka alkhairi ba. Yau abin da fi maka alkhairi a kyala wannan abin ya hau kanka, gobe ko jibi kuma sai mu rama maka, ko sai an je gobe alkiyama sai mu rama maka, shikenan. Ba ruwan Allah, hikimomin Allah sun fi ƙarfin tunanin dan adam. Saboda haka mutum shi dai yayi akhdhu bil asbab. Kuma idan ka ji wani jigari jigari al'amuranka suna ainihin shiga cikin wani tambal tambal, to ka ƙara ƙarfafa azkar ɗinka, ka nemi hanyoyin da ake jarrabawa a fahimci mene yake gudana, ka nemi masana akan harkar, ka tuntube su, ba laifi ba ne ka tuntube su akan wani al'amari da ka gani bambara kwai a rayuwarka. Shi ma manzo sallama da ya ji abin ba daɗi ba tambaya yi ba, sai da ya koma shi, amma shi mai abin duka yake iya tambaya, Allah ya tambaya kai tsaye. Haka na nashi da ce masa istafti rabbaka, ka nemi fatawa wajen Ubangijinka, ka nemi taimakonsa, ka nemi daukinsa. Allah kuma Ubangiji sai ya yi masa fatawar, aka turo masa mala'iku guda biyu, su suka fassara masa me yake damunsa, ɗaya na kafarsa, ɗaya na kansa. Ma balur rajul, me yasa wannan dan adam din, wannan bawan Allah, wannan dattijo, me yasa me shi? Sai dai ya ce matabub, sihiri suka yi masa. Man saharahu ko man tabbahu, ce Labidu bin Asam. A ina aka yi masa sihirin? Ya ce fi juffi nakhlatin tahta ra'ufatin, waye aka je aka ɗauko shi ko? Saraka shi ne shi annabi ya tambayi Allah, Allah ya turo mala'iku sun masa waye matsayinsa kenan. Kai kuma waye za ka iya tambaya? Sai ka samu masana, ko ya sa'alu ulama in ji mai akhdari ko mai ka tambayi malami. Saboda haka kaga kenan maganar mutaran nan ta ƙara dawowa. Akwai buƙatar malamai mutakhassisun a wannan abun. Abu ne mai muhimmanci. Wata magana ta ina zaton Hassan al-Basri ko Sa'id ibn Musayyib yake cewa, bal hadisi ne ina kiran marfu'i, man istata an yanfa akahu falyanfa'hu, man istata an yanfa akahu Falyanfa'ahu, wanda zai iya amfana dan uwansa ya amfane shi. Kar ka zauna haka nan, zaka iya amfana dan adam dan uwanka kai. Saboda haka akwai buƙatar a samu malamai wanda suke nazari a wannan babun. Nazari ne, babi ne mai zurfi mai zaman kansa. Ka sanya ake yin ainihin maganin wannan fitintunan na sihiri, banda kuma abin da ya shafi masu na shaitan zalla, wanda kurin aran gama kai ki cibis kai mugun gamo da ake cewa sai shaitan kurin ka fita. Shekaran jiya nake karanta wani malami babba a Saudiya, Nasirul Umar wafaka Allah ta'ala, ina jin da ransa bai mutu ba, yayi nake karanta a wani rubutunsa cewa yana maganar tarbiyya da yadda ya kamata uba ya tausasa wa ɗansa. Wani uba da daddare cewa ɗansa, je ka ɗauko min kaza, sai ya shallake wani fili cikin duhu sannan zai je ɗauko abin nan. Yaro ɗan shekara kamar 10, yaron ya ce baba tsoro nake ji. Uban ya ce tafi wani waje, kai ba jarumi ba ne ba kaza ka ce baba ba zan iya ba. Ya duka matsa ya matsa masa. Nasiru Umar, na faɗin masdarin saboda kowa ya san malamin aƙida ne, ba mutum ne jigar jigar ba. Ya ce yaron nan da ya fita bai dawo da hankalinsa ba, bai dawo da hankalinsa ba, usiba fi aqlihi, sai yaron ya samu taɓuwa hankali, ya haukace. Zai iya yiwa tsoratar da ya yi ne, tsaba tsoron ya dame shi, ya buga masa ƙwaƙwalwa, zai iya yiwa. Shi kuma shaɗan dama da ya ga kafa sai ya shiga. Ko mutum fushi ya yi wani lokacin fushin kai, shaɗan sai ya shiga cikin fushin, sai ka karere abubuwa, babballa abubuwa, kai kisa, kai banna, sai daga baya kuma sai ka dawo kuma ka ta nadama lokacin da ba ta da amfani. Ma'ana shaidanu suna nan, akwai aikin shaidan masu da ya ga dama, da ya ga sarari, da ya ga yar gafala sai ya fada. Suna cewa wani lokacin shaidan da ake ce masa wannan aljanin daren ko waye mijin dare ashik, suna cewa daga cikin dalilan ko hanyoyin da yake shiga jikin mace, wani lokacin mace ko in ta fito ta yi kwalliya, tana kallon kanta a madubi, tana alfahari, tana jin daɗi, kuma ita da ma haka Allah ya ta ko. To shi ma idan shaidan yana kusa da ita ya ga wannan abun, shi ya ji daɗi, shi ma sai ya shiga jikinta, shi ma a ji daɗin tare da shi. To in ya samu ƙofa ya shiga, to fitarsa sai ikon Allah. In ya fita ma wajen ya masa daɗi sai ya ƙara dawowa, in ya fita ma sai ya ƙara dawowa. Wannan hadith wala haraj, ko shi da yawa. Saboda akwai wannan abubuwan suna nan tili, sun cika, sun damu al'umma. Har na faɗa a nan wancan satin nake cewa ina zaton yadda bature arne ba Yahudi ɗan adam da muke tare da shi kullum yake samun damar ƙirƙira abubuwa, a ƙirƙiri mota, a ƙirƙiri jirgi, a ƙirƙiri waya, a ƙirƙiri satellite, a ƙirƙiri waye, a ƙirƙiri wace bakanta. A wayan ma a zo a yi maka tun ana email a koma WhatsApp, a koma Twitter, a koma to go, a koma wace bakanta, shirme kala kala. To su ma iblisan shaidanu su ma haka suke, su ma kullum ƙirƙira hanyoyi suke yi kala kala a wannan babu. Is'al mujarrib wala tas'al tabib, is'al mujarrib wala tas'al tabib. Karin magana ne Laraba, wanda ya gane ya gane. Saboda haka wani abu ne mai muhimmanci malamai ɗaliban ilimi su amfani 'yan uwansu da wannan abu, su fitar da mutane daga cikin wannan bala'in. Na ce muku wancan karin cewa akwai mutanen da suke shiga cikin wannan harkar ba da ilimi ba, ko wanda shaɗan ɗin ya mai da shi yaron sama, ya ba shi hatimin Annabi Suleiman ko ya dinga baya mutane. Kuma na ji wani mutum, Allah Ubangiji ya shirya da mu baki ɗaya, yana faɗan abubuwa, yana da'awa, wa da'awa malam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiyau. Yana da'awa, yana jiji da kai, yana alfahari, kuma akwai bidoyi a ƙarƙashin rigarsa, gashi nan ya mai mata tsatsibe shi, ta cika shi. Ta irin wannan abubuwan idan kai mai sunna, mai alƙur'ani, mai shirya salafu salih baka yi ba, sai ka bar mutane su fada cikin wannan bala'in da halakar. Kana da hali, akwai fitinannu da yawa hatta a cikin masu intisabi zuwa ga sunnar a wannan babin akwai mutanen shirme wanda suka mai da abun wani ba ma kasuwanci ba, suka mai da shi keta, sai sun yi kuɗi ta wannan harkar. Abin da za a sai da shi asalin kuɗinsa ₦10 sai ce maka ₦10,000 ne, ko 2,000 ne, ko 5,000 ne, a bai ta karya karya ba. Ko ya ɗora ka akan wani magani na bogi, kai ta je kaka dawo, je kaka dawo, je ka dawo, yana cin kuɗinka. Akwai wanda ba su da basira komai a harkar, Kurin sun iya wani abu ne irin na bokaye, a gyara waje, a inganta waje, a kwarzanta waje, a dinga sa wasu tarurruka suna tashi suna wa. Shikenan in mutum ya zo in kasa ko lafiya ka kalau, in ka shiga wajen sai ka jikinka ya dan fara dan juyewa, sai a ce ai shaidan ne a jikinka. Duk akwai wannan abubuwan, akwai su yan damfara, akwai su. Kuma wannan ba dan bid'a ba dan sunna, duk ana yi. Mun san wancan, mun san wancan. Wala hawla wala quwwata illa billah. Saboda haka akwai buƙatar mutanen Allah su taimaki mutane akan wannan abu. Harkar sihiri mugun abu ne ƙwarai da gaske, mugun abu ne ƙwarai da gaske. Malamai suna iya kayan su wajen wa'azi, a yi tauhidi, a ji tsoron Allah, kar a faɗa shirka. Tun da za ta fita akan kitabut tauhid da Fathul Majid da Taysirul Aziz Hamid, ba abin da akwai babi guda akan sihiri, akwai babi guda akan shirka da dangogin shirka da wane ne, amma mutane ba su kushe ba suna wannan abun saboda son duniya, saboda ƙeta, saboda mugunta, saboda batacciyar zuciya. To wannan babinsa daban. To ɗayan babin kuma shine wanda ya faɗa cikin wannan abun, musamman mata, abin tausayi mata a wannan babin. Imanin mace yana da kyau, amma dai bai cika ba da yawa, tana da rauni, sai ka ga nan da nan ana neman a ruɗe ta, sai su tafi can, su tafi can, su tafi can, su tafi can. Haka nan babin addu'a umuman yana buƙata dan karfafe shi. Babin addu'a a koya mutane azkar, kuma in munasaba ta tashi an ga mutum yana cikin matsala a ce a yi masa addu'a. In ka je duba wani mara lafiya, sa ka yi masa addu'a a gabansa, ka kira sunan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya je wajen mara lafiya yana masa addu'a, as'alullah al'azim rabbal arshi azim an yashfiyaka sau bakwai akalla kenan. To as'alullah al'azim rabb an yashfiyaka, kai yake gayawa sai ka ji, saboda ka gamsu cewa wannan dan uwanka ne yana ƙaunarka, kuma ta idan mutumin kirki ne ka samu ƙaunar cewa za a samu waraka a addu'ar tasa. Kuma in Allah ya so wani ikonsa sai ya zamanto bayan tafiyar wanda ya wannan addu'a sai a samu sauƙin, sai a fahimci cewa ashe addu'a suna tana tasiri. Amma an kai baka addu'a ba shikenan, kuma wani ya zo ya dinga irin wannan a dinga karanta ya latifu 100 da kaza, a karanta kaza, a karanta kaza, a karanta kaza, akan wannan gaba sai aka samu warakar. Sai za su yi amma kai wannan malaman nan, kaga malamai wanda suka iya addu'a. Bai kamata ba, ya kamata mu ma mu dinga mutane addu'a, san cewa mune musu addu'a. Wani dan uwan mu yana da wata buƙata a yi masa addu'a lokaci lokaci. Ba daidai ba ne ba a ce mun koma yadda mutanen mu suke koyaushe bayan sallah a ta faɗin bukatu. Bambancin mu kurin shine wancan su ce ai salati kaza, a ja kafa kaza, a ja kafa kaza, mu ban yi wannan ba, amma dai kullun a ce sai an yi wannan, an shiga wancan babin. Amma dai in wani abu babba ya faru ga al'umma ko ga wani ɗaya daga cikin ƴan uwan da ake tarayya da su, a gaya wa jama'a ai wa wani addu'a yana cikin yanayi kaza. Tana da muhimmanci a karrasa wannan abubuwan, zai sa ainihin mutane hankalin su dawo jikinsu, su san cewa sunnar manzo sallama ba abin da ta bari, musulunci ba abin da ya bari. Muna kankanta wasu abubuwan, muna kuma kambama wasu a maimakon su. Ya kamata a ainihin kula da wannan abin da yawa. Saboda haka dai ni mahallu shahidi ina kiran makaranta da masu bincike da masu dama, musamman masu karantar da mata irin su Malam Nuhu, suna karantar da matan aure da 'yan mata, sun amince da su, to ya kamata su dinga shiga ciki. Kuma duk wanda ya karantar da mata da matan aure, ba ka da aure ma amma sai ka dinga sanin me ake a cikin ɗakunan aure. Za su kawo maka matsalolinsu. Wata matsalar da ka ji ka san masu ne, ka san shaidan ne, wata da ka ji ka san sihiri ne, wata da ka ji kalma ɗaya ce ko biyu za ka ba ta shawara, ko ka ce mata ya haƙuri, gobe ka ce mata ya aka yi an samu ci gaba, an samu wani matsalar. In kana ɗan magana ɗaya biyu sai ta ji kurin ita ta zama ta gamsu. To akwai wannan, akwai wancan, dole ne a dinga haɗawa, ana ba da shawarwari da kuma ba da addu'o'i da laƙana musu azkarin nabawiyya su dinga yi lokaci kaza lokaci kaza da makamantansu. Kuma dan Allah ba sharaɗi ba ne ba masu yin ruƙiya su dinga dukan mutane, ba sharaɗi ba ne ba. Ya zo annabi sallallahu alaihi wani lokaci ya yi, ko wasu malamai sun yi, akwai, amma dai ba abin da ke koyaushe sai an doki mara lafiya ba, ba daidai ba ne ba. Wani lokacin mara lafiya ma, wani lokacin shaidanin ma an kana dukan nasa, ko da zai fita amma daɗi yake ji gobe, ma'ana ka damu, hankalinka ya tashi, an dashi hankalin mutane. Saboda haka ko ka kore shi, kai masa azaba ka kore shi, to saboda shi dan tsokana ne, gobe sai ya ƙara dawowa ya ƙara tsokana ku. Kuma da yawa masu yin ruƙiya su ta duka su ta dambe, ba kasafai suke fitar da shi ɗan duka ba. Zai tafi amma zai dawo, zai tafi amma zai dawo.
Amma idan mutum yana da hikimomi ko wasu abubuwa da ake karantawa ko wasu abubuwa da ake shafa, shi mara lafiya a koya masa, a laƙana masa, a matsa masa ya dinga yi, to da ikon Allah yau da gobe wannan ya fi wato ainihin karɓar mara lafiya galibi. Shi ya dinga wa kansa da kansa. Shi ma mai ruƙiyya din akwai role ɗinsa, akwai damarsa, akwai lokacinsa, yayi yayi yayi, amma kada ya zamanto koyaushe sai an kirawo shaiɗan, an yi damba da shi, an yi faɗa da shi, an ainihin damu mara lafiya, an kai shi ga matsayin a cutar da shi. To gobe ma ko jibi ko gata haka za a ga suna dawowa. Amma kowa da irin ilimin da Allah ya hore masa. Na san masu ruƙiyya ƙwararru wanda sai sun yi hakan suke samun nasara. Na san kuma wasu masu ƙwarewar a gani na sun fi ƙwarewa wanda ba sa kiran shaiɗan ya zo jikin mara lafiya, amma da taimakon Allah suna da abin da za su yi masa ko su bashi. Wani lokacin kurin gamsar da mara lafiya za su cewa shi shine matsalar kansa, saboda ka in ya ɗauki mataki zai warware matsalarsa. Su ƙarfafe shi, su cika masa zuciyarsa da ƙarfin gwiwa da haske, sai ga Allah Ubangiji ya taimake shi ya samu rangwame, ya samu sauƙi. Saboda haka akwai abubuwa da dama da suke buƙata a bincike akan su a wannan babu, da Allah masu iko su karasa su taimaki al'umman manzon Allah sallama a wannan ɓangaren. Abu na biyu mun faɗe shi yana da muhimmanci, shine da manzon Allah sallama ya ƙyale wannan mutumin Labidu bin Asam. Annabi bai tashe shi ba. Annabi sallama bai wato ainihin ɗauki wani mataki cewa ina tsoron kada in tayar da sharri. Mahallu shahid a nan wajen cewa hukunci akan masu sabo, hukunci akan masu shirka ko masu bida'a ko yana komawa zuwa ga maslaha ta al'umma. In shugaba ya ga cewa akwai maslaha ya yi wannan abun, in dai ba nassi ba ne ba ya zo a kai, shi yana sallama lokacin haƙƙinsa ya kalla sai ya sarar da haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. To idan shugaba yana da hali, nassi bai zo ya yanke masa uzuri ba cewa lallai sai an yi kaza ko an yi kaza, to maslaha zai duba. Shine kamar hukum ta'aziri da ake cewa. To duk hukuncin da ake wa dan bid'a da mai sabo ta'aziri ne, bai shiga ta'aziri ba, ba haddi akan mai sabo, wanda ya shirka, wanda ya kafirci, wanda ya ridda yana cikin musulunci, ko kafirin da ya kawo wa musulunci farmaki, duk wani musulunci ya ɗaɗɗana hukunce-hukuncensu, an san su. Amma ɗan bida'a fasiki wannan ya zo a cikin musulunci, wasu an musu hukunci mai tsanani, wasu kuma an ɗauke kai an rabu da su. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci Maka da yaƙi, ya shiga Maka, mutane dolan dolan su kowa miƙa wuya. Dama sun san musuluncin gaskiya ne, sun san Qur'ani, sun fahimce shi inda ya kamata. To amma wasu abubuwa suka hana su shiga musulunci, ko dan kar su faɗi ko kaza. To yau da an faɗin, saboda haka ba wata mafita illa a musulunci. Manzo Allah sallama yana jin su, an gaya masa wahayi, musulmi sun gaya masa, sun karɓi musuluncin, amma suna ta gunaguni, suna ta gunaguni, suna ta ƴan ƙananan maganganu. Lokacin da Bilal bin Abi Rabah ya hau kan doron Ka'aba ya yi kiran sallah, bakin ciki kamar ya kashe su da yawa daga cikinsu, kuma sun musulunta. To amma sauran wannan burbushin kafircin da jahiliya ba ta sake su ba. Sai na wata maganganu ya ce, kai ai babana Allah ya taimaki babana da ya mutu bai ga wannan bakar ranar ba, wannan bakin bawan akan doron Ka'aba. Subhanallah, wannan ridda ce zahiri. To amma saboda yanayin da suke ciki, suna cikin wani irin magagi na bugu, an buge su, an casa su, an gama da su. Maza salama Allah Ubangiji ya yi masa wahayi cewa a ƙyale su, za su dawo ne. Kuma sun dawo din, su ma sun je sun kashe kafirai akan musulunci a ƙarshe, sun buɗe kirjinsu a kashe su saboda kare addinin Allah. Saboda haka hukuncin irin wannan hukunce-hukuncen galibi ahkam ne maslahiyya, ba daidai ba ne baka ɗauki wuka lokaci guda ka ce kowa lokaci sai ka fille shi, duk wanda ya ba daidai ba, da babba da ƙarami. Da misali yanzu a irin yanayin da ake ciki a wannan ƙasar, sunna tana ƙara ƙarfi, ana ta da'awar sunna, su ma kuma wasu kujajarai, wasu shashashe, wasu 'yan son zuciya, su ma sun dage Su ma suna ta wasa, suna ta kiran mutane zuwa ga bidiyoyinsu. To mutanen da suke shiga cikin wannan bidiyoyin, wataƙila kafin ka je wajen su wani ya riga ka, ko ba haka ba? Amma sai da cewa Allah ɗaya ne, shine abin bauta, amma ba su gane karatun ba, ya Allah yake sosai, ba su gama ganewa ba. Ko manzo Allah sallama shine kaɗai manzo, wajen sa ake karɓan wahayi, to amma ba su gama gane menene wahayi, ya ake karɓan shari'a, waye waye, an labbasa musu, an shiga da su, amma su sun ga cewa Allah da manzo su ne kurewa, ba wani abu kamar su. To kaga irin wannan suna kama da irin wa'ancan mutanen da manzo Allah sallama su ma ainihin ya same su cikin wani yanayi ya ɗaga musu kafa. Saboda ka kai ma ka zo ka ce shikenan za ka yi ta faɗa da mutane, kowa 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 ka ɗauko ka maka masa, kai ta fushi, kana cin magani, sallama da kai da mutane ba za ka yi musu ba. Wani mutum yana cikin yunwa da talauci da rashi saboda ɗan kaza ne, ba ɗan kaza ba ne, baka ce ba za ka yi masa ba. Ba haka ba ne ba, ba akwai wa addini bace ba wannan abu. Duk musulmi sunansa musulmi, har arne ma ana taimakonsa in ta kai wani waje, bal ana taimakon arne. A aka ba da, aka sha da kare ma aka gafara, baltana dan adam misali. To irin wannan hukunce hukunce suna buƙatar dogon nazari da duba me yake zuwa yake dawowa. Hakika musulunci addini na rahama, addini ne na tausayi, addini ne na sanin ya kamata. Sunan wani fili na Malam Abdul Wahab, filin sanin ya kamata, fatoyin sanin ya kamata. To abin da dole sai an san ya kamata, sai an duba, an hanga, an hango. In baka da nassi baro baro, to kai tunani da basira ka gano abin da ya kamata ka taimaki addini da shi, ka taimaki al'umma da shi. Allah ya samu dace. Wallahu a'lam. To mala ya karanta mana babu ma yunha an tahasud wa tadabur. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kulla babi akan ma yunha an tahasud wa tadabur, abinda ake hani ga barinsa na hassada da kuma juya baya. Hasudi wa juna hasada, tadabur ba wa juna baya, ma'ana fushi da juna. In na zo muka haɗu da kaga za mu haɗu kurin sai ka juya, shi ma wancan sai ya juya, kaga sai dai bayan mu kenan su haɗu juna, duburorin mu sai dai suna su haɗu juna, amma ba za a yi muwajaha fuska da fuska ba. An gane? Shine kalmar at-tadabur. Kowa ba kowa duburarsa, ba za su haɗu ba su mu'amala su magana, alhali kuma akwai mu'amala din a tsakani aslan. Wa qawluhu ta'ala wa min sharri hasidin idha hasad, da faɗin Allah jalla wa ala, ina neman tsari daga sharrin mai hasada lokacin da ke yin hasadar. Ma'ana yana so ya ce wannan ayar tana tabbatar da cewa hasada sharri ce, tun da gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an umarce shi da dukkanin musulmi su nemi tsarin Allah daga hasada. Kowa ya san me hasada shine kyashi, kyashi, keta, ba ka son ka ga dan uwanka cikin alkhairi. Hawa hawa ne, wani so yake alherin ya taso ya dawo kansa, wani kurin so yake ayi taɓare kowa ma ya rasa. Kurin ko ban samu ba to shi ma kar ya samu, a rasa baki ɗaya. To wannan shine hasada. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن همام ابن منبه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، أبو هريرة من زان الله صلى الله عليه وآله وسلم ياتي رضي الله عن أبي هريرة، إياكم والظن، أهردنكو دزتو، ko guji zato, zato zunubi ko ya zamanto gaskiya ko in ji Hausawa. Fa inna dhanna akdhabul hadith, domin zato shine mafi ƙaryar zance. Zato shine mafi ƙaryar zance. Ma'ana mutum idan ya zaci abu kuma ya gini a kansa, to kaga ya zama dobul, sharrin ya zama guda biyu. Ba ka da tabbas, ba ka da hujja, ba ka dalili, amma kaza kuma ka ɗora wannan hukunci a kansa. Saka wannan ya zama mafi sharrin zance, shi za ce masa akdhabul hadith. Wala tahassasu wala tajassasu, kada ku dinga binciken junanku, kada ku dinga yi wa junanku mummunan zato. Da tahassus da tajassus kusan da abu ɗaya ne, sai wasu malamai suna fassarawa.
Tahassus shine ka ji magana baka fahimce ta ba, ko ka gani baka tabbatar ba, kana dai dan wani abu haka, ba wai nema kai ba, ji kai labari sama-sama, ko baka ji sosai ba, ko gani kai daga nesa amma baka tabbatar ba, ko ɗanɗanawa kai, ko ka ji warin kamar wani ba a ce kamar yana warin giya, baka da tabbas. To wannan shine tahassus. Da hawas ɗinka shine suka ce daga kalmar hawas ne. Hawas shine guraren da ake ainihin samun ilimi da su guda biyar: ji, gani, taɓawa, sai kuma me, ɗanɗanawa, sai kuma shanshanawa. Ko wannan abu shine hawas. To idan ka ji irin wannan abun ba ka da tabbas, kar ka hukunci a kai, ko kuma ka dinga ƙoƙari sai ka ji ɗin, sai ka ji meye yake, meye wannan warin menene, ko ka kasa kunne, ka kashe kunne. Wannan shine tahassus. To tajassus kuma shine kamar idan an zo an baka labarin ko ka ji, sai ka ce to tunda dai an hana hukunci da zato, to bari in dana masa tarko. Tajassus kenan, bari in dana masa tarko ko kuma in liƙa mishi mutane. Sai ka samu wani ce da Allah bi min shi, ka gashi nan, gashi nan, ba tafi a bayansa. Tajassus kenan, shine ka sa masa ɗan sandan ciki, ka sa masa SS a tare da shi, ka ɗana masa mutum ya dinga bibiyarsa. Saboda wancan kaji ko ka gani baka da tabbas, to bari kuma yanzu ka bi matakai na kaka aka haife ka, sai ka samo bayani. Manzo sallama ya hana duka wannan matakan guda biyu, ma'ana duk dukkaninsu dai bincike ne kan abin da bai shafe ka ba, kan rayuwar mutum. Mutum ko sabo yake yi, in ba sa ka aka yi ba, ko kana ganin saɓon nan zai iya shafar wasu, zai iya batar da su, to kar ka shiga cikin wannan babu. Innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Wanda yake son sai dole sai an yada banna a cikin mutane, ha wannan masu gemu ko kuke tabin sa, ai masu gemun nan ai dama mun gaya muku kaza kaza kaza, haka mutane suke yawan faɗi. Wani dan uwa kwanaki yana ban labari, wai wani a wajen aikin su wani babba ne yake cewa ana mitin ne, to da masu gemu irin mu anakoki da kuma abokan aiki yan boko ana mitin. Kurin wani maƙetaci cikinsu sai ce ai kwanaki ma an kama wani mai gemu ya yi kaza, an kama wani mai gemu ya yi kaza. Sai shi yake ce masa au to dan Allah marasa gemu kuma dubu nawa aka kama suna laifi, me sai ka ce mai gemu? Ka ce an kama wani yayi shikenan. To amma ka san shi mai gemu wajen mutane wanda suka kasa tsaye da wannan sunnar, gemun ya dame su. Sun san sunnar manzon Allah ce, kowa ya sani. Muna cewa muna son manzon Allah sallama, garin nan ba wanda ya kai mu wannan abun. Kuma kowa ya karanta ana ce annabi kathul lihiyati, kowa ya san wannan abun. Amma wallahi sun kasa tsaye da wannan sunnar. Saboda haka mu masu wannan sunnar ana mana hasada akan ta. Da kayi motsi a ce mai gemu, masu gemu, masu gemu, Allah kiyaye. To irin wannan ka dinga bibiyan mutane akan abubuwa, manzo sallama ya hana ta kowace hanya. Ko laifi mutum yake yi idan bai shafi al'umma ba, to ba a ce ka dinga bibiyan mutane ba. Ka ga alama, in za ka iya masa wa'azi akan wannan alamar ka mishi, ko ka sa malamai su yi wa'azi akan wannan abun. Amma ka dinga bin diddigin mutum kana cin dunduniyarsa sai ka gano ya yake, to duk wanda aka shiga yi masa nan bin diddigin za a kada shi, za a kada shi. Kuma Allah bai ce ai haka ba. Kuma idan ana haka za a kasa rayuwa cikin jin daɗi. Kowa ya sa kowa ido, sa'idinawa in ji yara, sa'idinawa da kayi tari, da kayi taku, da kayi motsi ana lissafa maka. To hakika wannan ba ƙaramin tasiri yake ba a zamantakewa al'umma. Shi ko musulunci so yake yi a zamanto almuslimu muslimu almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ya zamanto babu wani daghina, babu wani kulli tsakaninka dan uwa. Wala tahasadu, kuma kada ku dinga kyashi wa juna. Allah bani ni'ima, ‘ya'yana kintsatsu, ‘ya'yana shiryayyu, ‘yan mata da sun taso na musu aure, ire-iren wannan abu. Shi kuma makocina ‘ya'yansa wasu suna da fitina, yana da ‘yan mata sun balaga sun girma bai aurar da su ba. Sai ka ga ƙyashi da damuwa ta shiga cikin zukata.
Allah Allah yake yi ya ga wani abu na gazawa tawa sai farin ciki. Ana kasuwa a tare, wani Allah ya burin ƙasa shi ya sarfa a garin sa ya samu abin duniya. Ta duniya shine ƙarshe, ai ba shi ba ne ba. In ka yi kishi kai ma ka bi hanyoyin da ya bi, kuma ka san cewa Allah shine mai bayarwa. Ka gama ƙyashinka ba za ka samu ba dan ƙyashi. Ƙyashi ba zai kai ka inda Allah bai kai ka ba. Amma ka nema ko ba ka samu ba, Allah ya baka ladan ka nema. Shi Allah so yake ga an tashi an nema. Ku wa qul i'malu fa sai Allahu amalakum. Ku yi aiki, ko wani irin aiki na alkhairi Allah yana son sa. Saboda haka kar ka damu da abin da dan uwanka ke ciki, ka dinga kyashi kana bakin ciki. Annabi sallama ya hana wannan. Duk abin da Annabi sallama ya hana to yana da babban sharri, musamman a kulla babi a kansa, musamman a cikin tafi irin Sahih Bukhari. An hana hassada, an hana kyashi, to tana kawo gurguncewar rayuwa cikin yan adam. Kuma idan hasada ta yi hasada, daga na ake samun ainu. Wani kurin zai ga abu mai kyau yadda Annabi sallama ya fara a zamaninsa. Wani cikin sahabbai sai ya ga wani sahabi an kwabe ana wanka, kyan fatarsa sai ta burge shi. To wannan hasadar da ta shiga zuciyarsa sai ce, ga ban taba ganin kyan fata ba wannan ko ta budurwa. Yana faɗin wannan bai bar, yana barin wajen wancan din sai ya faɗi magashiyan ya suma. Me ya faru, me ya faru? Kai aka ce ai an ji wani yayi magana akan kyan fatarsa. Aka je aka kirawo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me zai hana in kun ga abin da ya burge ku ce masha Allah tabarakallah. Ma'ana ka mai da abin zuwa ga Allah, tunda Allah ne yayi ba shi yawa kansa ba, to ya za ka yi? Ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Kai za ka raba arzikin Allah? Allah ce mu muke rabawa yadda muka ga dama. Saboda idan ka tuno da Allah a daidai wannan gabar, sai ka ji ka mayar da sharrin shaidan, tunda aikin Allah ne ba aiki na ba ne ba aikinsa ba ne ba, Allah ne ya bashi. Ai shikenan kuma la haula wala quwwata illa billah, sai ka samu kwanciyar zuciya. To shine abin da ake so. Idan ka ji hasada, ka tuna cewa yin Allah ne ba yin sa ba ne ba, kai ma ba gazawa ka bace ba, Allah ne ya ga dama ya bashi. In ma gazawa ce kai ka san inda ka gaza, sai kai ƙoƙari kai hoɓɓasa ka san zaka ka gyara. Wala tabaghadu, kada ku dinga kawo gaba tsakaninku. Jama'a mu ji tsoron Allah akan wannan abu. Wannan ya fi komai ma yawan faruwa da tasiri, musamman a cikin matasa. Wani mutum ne mai jidali, in ji Sakwatawa, mai jidali, ma'ana mai son masifa. Bini-bini ya yi faɗa, daga an yi faɗa ya kanta ma'ashar, ya yi irin mummunan zagin nan. Mutane kuma wanda suke ganin su ma sun isa su fusata, shi kenan sai a ƙulla gaba, sai a dinga neman cin duniya. Sai kaga ana ta ƙyashi wa juna, ana ta fitina tsakanin juna. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, hankali ya dinga ainihin jagora, ba son zuciya ba ko ɓarɓarin baki ko makamancin wannan. Gaba a cikin gidaje tsakanin wa da ƙani, gaba tsakanin kishiyoyi, duka haramun ne, kuma gaba ce. Annabi sallama ya hana gaba ya kai matsayin shine da annabi faɗa a gaba, wala tadabaru, har aka matsayin da za a kasa magana da juna. Wannan sai yara, bai kamata a samu manya da wannan abun ba. Yara ƙanana sa iya wannan abun a fahimce su, amma manyan mutane, amma akwai mutane masu wannan mummunar ɗabi'a. To amma mafi alkhairin mutane shine wanda idan ya ga wannan fusatar da wannan janyewar, shi kuma ya yi ƙoƙari sai ya buɗe wannan ƙofa, sai an ainihin toshe wa shaɗan wannan kafar. Wa khairuhum man ba da bil kalam, ka fara magana dan uwanka, ka gaishe shi, kai masa alkhairi da abin da Allah Ubangiji ya hore maka. Shi ne annabi ce wala tadabaru, kada ku juya junanku baya. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ya ku bayin Allah, ku zamanto ƴan uwa kamar yadda Allah ya umarce ku. Ku zamanto ƴan uwa, ma'ana ku yi halayya irin ta ƴan uwantaka. Ya ƴan uwa suke? Ƴan uwa original ƴan uwa. Sai a ce ƴan gida ɗaya masu waye iri ɗaya sun haɗa kai suna, ma'ana haka aka san ƴan uwa. Ƴan uwa ƴan gida ɗaya za su yi kaya iri ɗaya, za su fito tare, za a gan su tare, in za a je taro suna tare, komai tare, kamar Hassan da Usaini. Haka manzo asalmi ke so ya ga musulmi sun zamanto. Ko da ayyuka sun mana yawa, rigingimin rayuwa sun sha kanmu, to duk lokacin da aka haɗu da ƴan uwa a tausasa juna.
A kyautata wa juna, kai kamar za ka haɗe ɗan uwanka, kai ta kallufin wannan abin, ka nuna masa ko da a zuciyarka babu wannan abin, ka ta ƙarƙare abin da ake cewa mujamala, kai masa mujamala, ya ɗauka da gaske ne, shi ma sai ya maka abin da zai iya. Kuna wannan abin har Allah sai ya mai da abin gaske ɗin. In ka ga ɗan uwanka kai masa yaƙe, ba yaƙe irin na mugaye ba, kai masa faran faran, ka shimfiɗa masa fuskar, ka shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa tabarma in ji Hausawa. Kai maraba da shi, ka nuna damuwarka da shi, in yi maka magana ka saurare shi, ka kalle shi. Iyaka yanzu in kuka rabu, to bayan shekara 20 in kuka haɗu, sai wallahi wani abu sai faɗo a kwalwarsa. Ko ya manta ka, ka manta lokaci kaza muka waje kaza, sai Allah sai ya faɗo masa da wannan abin alkhairin da kai masa haɗuwa ɗaya. Ni na da wannan tarihin da yawa, ni ban iya sabo da liƙewa da mutane ba, sabgogin gaba na sun min yawa a rayuwa, haka nake tun ina ƙarami. To amma in muka haɗu da mutum, zan masa yaƙe, zan masa faran-faran, za mu shaƙu iyaka wannan lokacin. Wallahi sai ga an daɗe ba a sadu da mutum ba, amma an aka faɗe ka a wani wajen sai a ce wani mutum ku da aka faɗe ka a waje kaza, sai ta faɗin alheri a kanka. Ni ko ban tuna ma na san shi ba, saboda haɗuwa nan da aka guda ɗaya ko guda biyu ko ta wani ɗan lokaci, ka yi masa ainihin faran-faran, ka masa kyakkyawan mu'amala, sai ga ya riƙe wannan abu. Sai ka ga aike za ka yi ko a ji labarin wani da alaƙa da kai, sai a masa alheri, sai ga abu ya zama ‘yan uwantaka a tsakanin juna. Daga nesa nesa sai ga alaƙa ta kullu tsakanin mutane. Saboda hakikatan kunu ibadallahi ikhwana ɗin nan babban magana ce. Ku zamanto kamar ‘yan uwa, kamar ‘yan gida ɗaya, a gida ɗayan ma ‘yan ɗaki ɗaya, ɗaki ɗayan ma irin ‘yan biyun nan Hassan da Usaini da gambonsu. Ku shaƙu da juna komai a gan to sai ga an zauna lami lafiya a duniya. Allah Ubangiji ya samu dace. Hadisi na biyu irin sa ne. Yace hadathana Abu al-Yaman akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala hadathani Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la tabaghadu, kada ku kiyayya, kada ku kawo dalilan da su kawo kiyayya tsakaninku, shine babban abu. Kada ku shimfiɗa wa kanku hanyoyin kiyayya da junanku. Dan Allah, hanyar kiyayya babbar da ke yawo a cikinmu a nan shine ƙaramin magana, gunaguni. Ina yawan faɗin wannan abun, na da experience a kanta, kuma ana yarfan mu mutanen Kano da wannan abun. Da ɗazu nan ko jiya nake ban labari, wai wani mai hikima ya ce ka nemi tsarin Allah, bari in faɗa ba komai, kowa zai ji ba daɗi, amma ina jin akwai gaskiya da yawa a ciki. Ka nemi tsarin Allah daga wautar basakwaci, ka nemi tsarin Allah daga munafuncin Bakano, ka nemi tsarin Allah daga rowar bazazzage, ka nemi tsarin Allah daga ko ƙyashi ko ƙetar bakatsine. Wannan abun guda huɗu akwai element ɗinsu a cikin kowane gari da aka faɗa, akwai ta, akwai ta. To mu nan matsalar mu wannan abin aka faɗa, na sha faɗanta, in an haɗu da kai kamar a haɗe ka, musamman shugaba, kamar a faɗa a yi maka sajada, amma kana barin wajen mugu shege, Allah tsine masa, Allah masa kaza, wallahi haka muke. Amma za ka ga mutane wallahi har cikin almajirai akwai wannan abu. Wani zai nuna maka yana tare da kai 100%, har ya nemi ya rena maka hankali, ya kawo maka sarar wani malami dan uwanka. Amma renin hankali ne, kana tafiya za a kai ma baje fefanka, kai ma a zazzage ka, abin da baka yi ba ma a ce kai, kuma a je wajen wani malamin shi ma a kai masa saranka. Akwai wanda suka shaidanu ne haka suka kware. Akwai lokacin da aka dinga irin mutuntunin a tsakankanin malamai kafin malaman namu su girma, sai wancan malamin ya je majalisi sai ya wata fatawa, sai a ɗauka sai a kai wancan. Ba ma wayoyi lokacin, ba kasat kamar yanzu. Sai shi kuma sai a bashi abin a kaikaice, sai ya hawaye ta duka, ya ta zagi, ta faɗa, ce jahili ne wanda ya faɗi wannan magana. Sai a ɗauka sace a ce wancan malam ya ce maka kai jahili ne, sai a ta haɗa mutane annamimanci. Amma a gaban ka wannan ɗalibin kamar ya haɗe ka, yana ƙaunar ka. To ɗalibai suna yi, mabiya suna yi a siyasa, mabiya suna yi a sarauta da sauransu. To mu ji tsoron Allah daga wannan abun. Ko kuma kana tare da mutum kai masa ba daidai ba, ba zai iya gaya maka ba. Na taɓa gaya muku cewa ni inda na sara wa 'yan uwan Yarbawa da Sakwatawa ɗin, wannan abun alkhairi ne a cikinsu. Da kai za a gaya maka, kana yi, amma ba ji daɗin abin da kai ba. Wallahi wasu Yarbawa muna shiri da su, wata rana aka yi wani kamar yaƙi, muna ɗalibai a Madina, aka yi kaca-kaca. To in mu Hausawa, har ma duk Hausawan kusa muna da wannan abu, haka za a zauna sai a ɗauki lokaci ana kallon kallo.
In an haɗu kowa ya nuku-nuku ya share ya wuce. Wallahi sai suka yi zuga, aka zo aka zauna. Ba daɗi, kana jin kamar ka kai bugu. To amma wajenka aka zo, an rage ma ƙarfi. Ko an zo wajenka an kawo maka ziyara, duk da dai an zo ne don a tattauna wani abu na saɓani da tsewa, wani abin da alkhairi. Duk wanda Allah ya ba shi wannan abin ya riƙe shi, wanda kuma ba shi da shi in an masa ya karɓa ya haƙuri. Wani bai iya muwajaha ba, confronting akan matsala, a tattauna ta daga farko har ƙarshe, bai jin daɗi. To amma barin kashi a cikin jihar Hausawa bai maganin yunwa. Ka bar magana a kulle a dabaibai a kunzi bai magani, matsala ce. Saboda ka gwara a yi ta ta ƙare, ko da faɗa ne a yi ta ta ƙare, ya fi ka bar magana. Mu wannan shi ke sabota mana gaba tsakankaninmu. Saka annabi ce la tabaghadu, dukkanin asbab na bughd, na fushi da kyashi da kiyayya a toshe shi. La tahasadu mun yi shi, la tadabaru shi ma mun yi shi, wa kunu ibadallahi ikhwana shi ma mun yi shi. Annabi ce wala yahillu lil muslimin an yahjura akahu fawqa thalathati ayyam. Bai halatta ga wani musulmi, kowane musulmi ya kaurace wa dan uwansa sama da kwana 3 ba. Ana babban magana ce. Kowane musulmi in dai kuna da tarayya, kuna haɗuwa, kuna zamantakewa, ku haɗu yau ka share shi, ya halatta, saboda bai maka daidai ba, ko ya yi wani abu ba daidai ba ga wani ma ba kai ba. Gobe ma ku haɗu ka ba shi ƙeya don ya ji a jikinsa ya yi. Ko ma haka nan kai kurin ya maka ba daidai ba, kana so kai masa, an halatta maka, kamar da aka halatta wa mutane ko mata su yi zaman, su yi ya suke ce takaba ta kwana 3. Kar su yi kwana 3 ga mutumin da ba mai gidansu ba. Ma'ana mace ta jin ba daɗi, ta kasa kwalliya, ta ƙi fita, ta zauna. An halatta mata saboda ɗabi'a ta rauni da shakuwa, wanta ne, babanta ne, wani ba laifi. Amma in kwana 3 suka shige, dole ta dawo cikin hayyacinta. Iyaka abin da to kai ma iyaka abin da aka halatta maka kwana 3. In ka shige kwana 3, to in ba haƙƙin Allah ba ne ko haƙƙin musulunci ba ne, to bai halatta ba a gare ka. Me haƙƙin Allah, me haƙƙin musulunci? Shine idan ana fatan wannan abin zai kawo gyara. Wallahi haka malamai suka ce. Ibn Taymiyyah ya magana da yawa akan ƙauracewa dan bid'a, rahmatullahi alaihi. Shi Ibn Taymiyyah yana cewa ƙauracewa dan bid'a bai halatta sama da kwana 3 ba, saboda shi ma muslimin din haka annabi ce, la yahillu li muslimin an yahjura akhahu. Al muslimu kuwa akhul muslim ko wancan ayar da Allah ke labarin masu yaki, wayan ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. A can ɗaya ayar sai ce me, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ana fada da makami kakarab kakarab za a kashe juna, wataƙila ma an kashe wani, amma Allah ce su ƴan uwa ne. To annabi ya ce wannan dan uwan bai halatta a ƙaurace masa da kwana 3 ba. Dan bid'a ne, fasiki ne, fajiri ne, mai zina ne, dan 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 duka faɗa. To in dai baka da kyakkyawan zaton cewa zaka gyara shi ta wannan hanyar, yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaurace wa su Ka'ab bin Malik, aka kaurace musu kwana 50 ɗin nan, dan ana ganin hakan zai girgiza su, zai dawo da su hayyacinsu, kuma an tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. To kurin jibin Taimiyya dan ta'aziri, dan maslaha, dan da'awa, dan gyara ko toshe wata kafa. Idan kana magana da shi a matsayinka na malami na kaza na kaza, wasu za su bi shi su je ya batar da su. To in dai ba irin wannan maslaha a gani ba kiri-kiri, wani lokacin kai masa magana ma fi alkhairi. A irin rayuwar mu ta yanzu da yawa dan bid'ar ko wani fasikin ko kaura ko mai shan sholusho ko mai shan wacece, mai shan maganin tarin nan, kodin ko wane ne, gwara ma ka dinga mishi magana din, ka dan ja shi a jiki a hankali a hankali, wata rana zai zo ya nemi taimako a wajenka. Amma kana ciccijewa kana ciccijewa, shikenan sai ya bazama, in ya samu dama ya cutar da kai a cikin unguwarku. Amma kana masa magana, wata rana in ta ƙure mar zai zo wajenka, kai kuma ka samu kafa, ka gaya masa alkhairi, ka taimaka masa, ka ja shi a jiki, ka haɗa shi da abin da zai gyara shi, wataƙila kai maganin fitin a unguwarku baki ɗaya ko makamancin wannan. Haka ɗan bida'a, muna magana da 'yan bida'a ba don muna son su ba, don muna da abin da suke yi ba, amma saboda me? Saboda wataƙila almajiransu za ka iya, ashe mutanen nan suna iya magana da malamanmu, to bari mu ɗan ji maganarsu.
Ba a magance su gaya maka ba, amma a aikace haka sai su dan saurare ka, sai su ji abin da kake faɗa. Wata rana sai ka ga sun fikar abin, wani abin zai taso na sharri, yana aiki ya ji labari ana neman ka da wani sharri, yana aiki a wata kotu ko a police station ko kaza ko kaza, ya zo ya baka labari, ko SS ne. In ka kaurace wa mutane, me maslaha ka? Ba a buƙatar haka, sai in ka tabbatar da cewa hakan shine maslaha ga addini, shine maslaha ga al'umma, shine maslaha ga shi kan kansa. Duk wanda ka samu ya halatta a gare shi ka kaurace masa, amma banda haka kwana 3 aka baka, na huɗu haram ne. Allah Ubangiji ya samu dace. An ce lokaci yayi, abin da muka daidai Allah ya ba mu ladan sa, kurakuran mu Allah Ubangiji ya yafe mana. Wannan abu da ake ta jajensa na Sabon Gari, Allah Ubangiji ya mayar da yan uwan mu alkhairi, Allah Ubangiji ya mayar musu alkhairi. Hakika ana ta ƙara fahimtar abin cewa ba ƙaramin ainihin matsala ta haddasa ba, katuwa sosai. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau kuma su mafiya ɗaukaka, Allah Ubangiji ya mayar musu alkhairi. Allah Ubangiji kuma abin da ya kawo fitina, Allah Ubangiji ba su ikon gyarawa. Hukumomi, Allah ba su ikon taimakawa da dukkanin wanda ake neman taimako a wajen su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب